Allah wa idza du'ita ila ada'i faridatin, dan ka kira ka zuwa ga ba da wani farilla daga cikin farillan sallah, fanshat, ka ji daɗi, kar ka ɓata rai in za ka ji, ka ji daɗi, ka ji kana jin daɗi, ba wai kana jin haushi ba. Wala taku, kar ka kasance fi ijabati wani, wajen amsawan kayi rauni, shine wani da'if, kar ka zamanto kayi rauni wajen amsa kiran sallah ɗin. Yace kum, ka tashi, bis salati, kai sallah alkhamis alkhamsi guda biyar, wa arif, ka san qadraha, darajar sallah, ka girmama ta. Falahunna inda Allah, domin ita su sallolin nan guda biyar a wurin Allah a'zamu shani, suna da girman al'amari. La tamna, shikenan ya gama da maganar sallah. La tamna anna zakata malika, kar ka hana zakkan dukiyanka. Zakka yanzu ta kai miliyan 11, in dai ka san miliyan 11 ta kai zakka, to lalle lalle ka fitar, kar ka hana. Zalima, saboda zalunci, ka zalunci mutane. Mutane ga su suna ta son ka fitar musu da zakka, ka zalunce su. Eh, ka zalunci kanka, ka zalunce su, ai haƙƙin su ne, kuma ka yi zalunci a cikin addini, a cikin addinin Allah. Ko inna shirka la zulmun azim, shi ma wannan zalunci ne. Fa salatuna, domin su sallanmu da kake gani, wa zakatuna, da zakkanmu, uktani, ƴan uwan juna ne. Wa aqimu salata wa atu zakat. Wal witru, kai wutiri mana, an yi sallan na shafa'i da wutiri, kai shafa'i da wutirin an idar da farilla. Badal fardi, bayan kai farilla, akadu sunnati, sunna ce mai ƙarfi, ka daina kin yin shafa'i da wutiri. Wal juma'atu, haka juma'a ita ma sunna ce mai ƙarfi. Zahara'u ko sunnatu juma'atu zahara'u, sunan sallan juma'a ne. Wal idani, kuma ka rinka yin sallan idi guda biyu, shi ma sunna ne. Ma kulli birrin, ma kulli barrin, kowane mutumin kirki ka bi shi sallah. Kar ka ce a wannan mutumin banza ne, ni ba zan bi shi sallah ba. A mutumin kirki ka bi shi, mutumin banza ka bi shi, ahli sunna ka bi shi, dan bidiya an bidiyar sa ba mai kafara bace ka bi shi sallah. Yawwa. Au fajirin, ko mutumin banza ka bi shi sallah, salli kalfahu, eh kai sallah bayan sa, malam yakun fi dini mushani, matuƙar a cikin addinin sa babu gurɓacewa, bai gurɓata addinin ba, mushani, bai kawo ɓarna a cikin addini ba, yana kawo ɓarna. Yanzu kaman a Legas wani zaka ga limamin juma'a ne amma kuma yana neman mata, to kaga ya kawo mushani, amma dai zaka bi shi sallah, yana neman mata. Wani ya ce mu a idon wani na'ibin limami ya zo ya same shi ya ce to shi yana so zai auri wata, amma ga sharaɗin da suka bashi, sun ce gaskiya sai sun tabbatar da shi ɗa namiji, ko musulmai ne, suka ce haka al'adansu, in gaskiya za ka zo ka zo gidanka, in ta ɗauki ciki to sai mu aura, don ba mu aura wa mutumin da baya haihuwa ba. In ka yadda, sai zo ya nemi kwamiti masallacin juma'a, shi ya ce fa ga matsalar da nake ciki, na samu matan aure amma fa dokokin yana da tsauri. Sai suka ce ai musulunci ya ce musulunci ya ce kai ka san, ya ce to ai ina son ta. Aka ce ai musulunci ya ce kai shi fa gaskiya yana son ta. Yawwa. Ƙarshen ta kuma ɗan arewa ne fa. Ƙarshen ta haka ya je ya yi saɓon ya aure ta. To in ba haka ya ba, bai ce ba za su ba shi ba, ko musulmai ne.
Malam ya haƙura mana.
Ya ce shi ba zai iya haƙura ba, yana son ta. Kai ka san so kuwa sai da ya haka kuma suka yadda suka ba. To irin wannan da Allah ka ga ya za ka yanzu za ka bi shi sallah? Za ka bi shi bana, ai ba shirka yi. Ka bi shi sallah ko aka ce ba kulli birrin aw fajirin.
Shi kuma ƙidan Ahlus sunna.
Suna aqida Ahlus sunna sukan za a bi shi sallah. Amma a arewa kai haka wallahi in kai wallahi ina ga wani ma kwata kwata zai daina ma magana. Ba ma bi ka sallah sai ya daina ma magana kana. Amma da yake yan arewa suka hana shi suka yayi Shikenan, dole su ana bin shi sallah. Su ba damuwa ba ne ai. Eh, kaga limami yana rawa a Lagos, ba damuwa. Mu nan kana rawa shikenan an cire ka limami.
Wai wani ne ya siya mota ya je gabatar wai za a aka yi addu'o'i, aka yi addu'o'i, da aka fita kuma sai aka
Inna lillahi, inna lillahi. To don haka mutumin kirki ka bi shi sallah, mutumin banza yana sabo ba shirka yake ba ka bi shi sallah. Yawwa, ba ruwanka. Yawwa, malam ya kun fi dini mushani, matuƙar addininsa ba wato gurɓace a ciki, ya gurɓata addinin da shirka da bidiyoyi mai su, wato wanda sai zai kai shi ga kafirci. Wa siyamuna ramadana, azumin watan Ramadan fardun wajibi, farilla ne, wajibi ne. Wa qiyamuna, amma tsayi wanda muke masnun, wannan sunna ce fi Ramadan, a cikin Ramadan. Inna tarawiha, yin tarawi ko sallan nabi, annabi yayi sallan tarawi ko ka ce tahajjudi bihi salasa ragabatan, a kwana uku yayi yana yi ragabatan, ya kwadaitar da mutane. Warawa jama'atu, amma mutane da yawa sun rawaito cewa anna sintani, guda biyu yayi, so biyu yayi, daga ran bai sake fitowa ba, amma wasu sun ce so uku ne. Inna tarawih, yin tarawih rahatul jin zaka samu sauƙi ma, ka ci abinci ya cika, in ka je ka yi tarawih zaka ji abincin ya ɗan zazzaga. Yawwa, ya ce fi lailatin, da daddare, wa nishaɗin, kuma zaka ji nishaɗi in dai kai tarawih nan, sai ka fi tashi ma da wuri, ba haka makara ba. A muddin kana ci abinci ka kwanta sai ka ga ka maka. Kullu wa nishaɗu kulla waijizin, duk wani malalaci. Waijizin shine kasalalle ɗan ƙarami, na ajiz ba, waijizin kaslani, wato shine malalaci duk, shine shi. To gaskiya in dai kana da lalaci to ka rinka yin asham, to lalacin ka zai tafi. Wallahi shi Allah ko wallahu shi Allah ma ja'ala tarawih, bai sanya tarawih munkaran a ce munkari ba, ba abun da ake ƙi ba ne tarawih, illa majus. In kaga mutum baya son tarawih to ba majuse ne. Wa shi'atu sulban, da kuma shi'a da jama'an nasara, shine sulbani, da jama'an nasara.
Su ba su tarawih.
Ba sa yin tarawih shi'a.
Mabudin me ya kai wa ita ba a san.
Eh, to wannan shine majuse, ba majuse bi ma'ana baka musulunci. Duk musulmin ƙwarai ba zai ce ba kyau tarawih ba, ai annabi yayi, ba zai ce ba kyau tahajjudi ba, ai tahajjudin shine tarawih, tarawih shine tahajjudi. Wannan farkon dare ne ya zama tarawih, wancan kuma ƙarshen dare ne, duk ɗaya ne. Amma za ka ga wasu suna tarawih su ce wai ba a yin tahajjudi, wannan kuskure. Tahajjudin shine tarawih, tarawih shine tahajjudi. Duka za ka iya haɗa, ba kana ta sallah ba ne kai a farko, kai a ƙarshe, kai a tsakiya, duka za ka iya wannan kai. Wannan kan magana majusawa ne. Ya ce wal hajju, shi aikin haji muftaridun, farilla ne alaika kanka, an farlanta maka. Wa sharɗu, amma sharaɗinsa amnu ɗariƙi, ya zamanto hanya tana da lafiya. Wa sihatul abdani, kuma jikinka lafiya lau. Kabbir, kai kabbara, ya gama sai maganar jana'iza. Kabbir, kai kabbara, ka ce Allahu akbar ala janaizi, akan jana'iza, arban guda. Hudita, Allah shiryar da kai. Ala janaizi, yawa yawa, kabbir hudita, kai kabbara, Allah shiryar da kai. Ala janaizi, akan jana'iza, arba'an guda huɗu za ka yi kabbara. Was'al laha, kuma ka roƙa wa shi wanda kake wa sallan jana'iza bil afwi, Allah ya gafar, Allah ya yafe mishi, wal gufrani, Allah kuma ya ji kansa da rahama, ya gafarta mishi, ya yi mishi afuwa. Inna salata alal jana'iz, lalle sallah kan jana'iza inda na a wurin mu a mazhaban mu fardul kifayati, yawa farilla ne na kifaya.
La alal a'yani, ba farilla ce ta ainihi ba. Innal ahillata, lalle wata, lil anami ga bayi, mawaqit, lokaci ne. Ko inna ko yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin wa biha yaqumu hisabu kullu zaman. A lokacin da wata ne ake tsaida lissafi, shine hisab.
Wannan wani magana ne daban.
Ne.
Ya gama.
Yace la tubdiranna, kar ka sha ruwa, wala tasum, kuma kar ka yi azumi, hatta yara shaksal hilal, har sai an ga jinjirin wata, min alwara isnani, daga cikin al'umma a samu mutum biyu sun gani, adilai ne kenan, mutathabbita, da kuma tabbatattu, alal ladhi yara yanihi, ga waɗanda suka gan shi ɗin a tabbace sun gan shi. Fatasumuhu, sannan sai kai azumi. Ko na tsallake? Hurrani, ƴaƴa ba bayi ba, fi naqlaima, cikin wato cizgo magana daga inda suka kawo, sikatani, ko mutane ne amintattu, naqlaihi ma, inda suka samo magana ya inganta kuma sun tabbatar. La taqsidanna liyawmi shakkika amida, kar kai azumi, kai nufin yin azumi ranar shakka. Ana tunanin yau za a ga wata ko ba za a ga shi ba, to shikenan sai ka ce to ina ga fa yau za a ga wata, kawai bari shikenan tunda ba network bari ta in niyya kawai, sai kai azumi. Washe gari sai aka ce maka yau ne mutane ko al'umma musulmai suka tashi da azumi, sai ka ce yauwa alhamdulillah, dama jiya na san za a, to baka da azumi, baka sai ka rama wannan bayan sallah, dole sai ka rama. To don haka kakka yi nufin ma yin haka amidan da gangan, wata sumu, domin ka azumce shi, wata ƙulu, sai ka ce minar Ramadan, ai yana cikin Ramadan. Zai shiga wani babi. Faslun, wannan fasali ne fi budulani aqidatu rawafi, da ɓata aqidar rafidawa shi'a. La ta'taqid, kar ka ƙudurta dinar rawafid, addinin rafidawa shine shi'a. Innahum, lalle su ahlul mihali, mutane ne masu ƙarya. Addinin shi akwai ƙarya a ciki, ƙaryar da yake ciki ya kai 90% a cikin addinin shi'a ba, ƙaryansu ya kai 90%. Duk addinin ƙarya ne wallahi, ƙaryar da suke duk ƙarya ne, duk hadisan da kake gani duk tsara shi suka yi, duk ƙarya ne.
Daga cikin mashaƙar su shine ba inganta hadisi.
Yawwa, su ba ruwansu.
Babu magana inganta hadisi.
Ha? Shi'a wayo, ai shi'a abu ɗaya zai ce ma ka yadda Allah ne, amma El-Zakzaky ka je yana ta magana duk ƙarya ne.
Su ba magana inganta.
Ya ta bayani, ya ce wai ai da aka harbe sai da idansa ya fita, ka ji ƙarya, wai ƙuraguzan harsashe a idan ka ci ba.
Ayyukansa.
Wa ka da ko
Kuma yake raye.
Na ga da ko ɗan jarida ne tambaye shi ce wai a wai me sai ɗan kuskure, akwai dai wani tambaya da aka yi mishi kuskure. To ka duba wannan irin ƙarya, wai ƙuraguzai fa yake ce, eh ƙuraguzan. To shi yawwa zai ce ai wali ne, ai ba har ƴan komedi suna ɗauka, ai da su har sun fara yaɗawa. To shi yasa su addinin su mahal ƙarya. Wa hizbu shaiɗan, in kana neman jama'an shaiɗan, ya ce laukana rafid, ya ce laukana al-humqu rafidiyan, laukana humqu shattan lakana rafidiyan. Yace inda dolo wawa, inda mutum ne da ɗan shi'a.
Wawanci.
Eh, wawanci inda mutum ne, wauta da rashin hankali inda mutum ne to da ɗan shi'a ne.
Dr. Mansur Isa ya ce inda a ce shi a addini ne, ya ce da yin shi'a gara ya fita musulunci, gara ya shi kiristanci.
Ya shiga kiristanci a
Na ga kaman ka taɓa ji ko?
Na ji wannan ma.
Inda shi a addini ne, ya ce to wawanci da dolanci da rashin tunani ma ya ƙare a cikinsu. Ai gara yan ɗariƙa sosai. Gara yan ɗariƙa su suna da Habba malam, habba.
Sunna ne ai.
Eh to ba group za a sa ba, iya group, amma wani zai iya.
A kansu.
Su suna bin sunna.
Ahlus sunna ne.
Shi'a, mutumin da zai ce ma shi ba ahli sunna ba, shi'a shi kaɗai ne fa ya ce ma shi Allah ya sauƙi shi ba ahli sunna.
Ba suna mana jami da yan ɗariƙa duka cewa suna ce mu ya Ahlus sunna.
Baya son sunna.
Ai
Ka tuba. To me haka, me wani irin sin hankali? Shi yasa kakka yi muƙabala da ɗan shi'a. To bai da hankali, bai san ma me yake. Ja'alu shuhura, suka sanya watanni ala qiyasi hisabihim, akan qiyasin, hatta watannin su fa daban. Kaga wata da kake gani
Kwana uku yana iya, akwai lokacin da mu da yake muna kusa da su Mun taɓa kwana 3 ne ba mun taɓa ko biyu tsakanin mu da su sallah.
bai sallah ba. Kaga
Sallah ba.
Wallahi.
Kwana haka ne. Da kwana
watan su daban, naka daban.
Kwana 2 kwana normal.
An daɗe ana yin kowace dara ma.
Yawwa.
Wala rubbama, ya ce da so daidai ba kalamu kamula, kamula za su cika shi lana shaharani, sai su cika wata biyu. Wani lokacin sai su cika wata biyu ma. Kamula lana, sai su cika mana shaharani wata biyu. Su wata mu mun yi wata biyu, su ba wata biyu ba ne a wurin su. Yace wala rubbama, so da yawa kuma na ƙasa allazi huwa indahu, sai su rage wata.
Ba su zo gaban arnan maka kafin zo
Yauwa, su ce ba Rajab, su ce sun canja mishi suna, sai su yaƙi a ciki.
Yanzu wannan shi abun sun daɗe a kai.
Inna man nasiyu ba Ziyadatun fil kufri.
Ziyada.
Duk ai shi ne, yawwa, yuharrimuna wa to kaga su da yawwa, to haka su ma suna yi. Yace wafin, sai su cika shi cike. Wa Aufa sahibun nuqsani, wanda kuma sahibi ne na tawaya watan, sai su cika shi, shi wancan wanda ya nuƙasa ne su cika shi, wanda ya kamala kuma sai su ƙara shi. Haka suke. Innar rawafida, ya ce kaga shi'a sharrun, duk wani wanda yake tafiya a doron ƙasa ba wanda ya kasu sharri. Sharru man wada alhasa, duk wani wanda yake tafiya a doron ƙasa ba wanda ya kai shi'a sharri. Sai me? Min kulli insin naɗiƙin, duk wani mutum naɗiƙin mai magana, aujanin ko aljani. Madahun nabiya, ka duba fa, wasu sun zo sun yabi annabi, wa khawwanu ashabu, suka ce kuma sabon manzo Allah maha'inta ne. To me haka? Mutum ne abokin, yanzu babanka ka ce babana mutumin kirki, amma duka abokanan sannan mutanen banza ne, da matan babanka duka. Yanzu me amfanin yabansa? To ka ce ai babana mutumin kirki ne kaza, amma kuma mutane duk abokanan sannan duk mutanen banza ne. Yanzu me rashin hankali?
Ai shi ma dole zama mutum banza.
To To haka madahun nabiya wa khawwanu ashabahu, suka ce duk sabon manzo Allah maha'inta ne, saboda sun hana a bawa gado, sun yi waye, sun yi wa ramahum, sai suka jefe su bizulmi, wai azzalimai ne.
Dan bai yiwa a ce abokan ka duka.
Ka gani, wai sun hana Nana Fadima gado. Wani gado ne? Wani annabi ya ce ma taraknahu ko nanu ma'ashar al-anbiya ko la nurasu wala. Ka gani, ba a gado mu, ba ma gado mu. Ma taraknahu, duk abin da muka bari na al'umma ne. Amma wai suka ce sam. Ka gani? Eh, To fi sabilillahi ka zo wai zaka yi musu lamba fenti, jan fenti. Mutanen da Allah ya wanke su tas. Wal udwani, da kuma mutane masu wuce gona da iri. Su sai haka suka ce wa sahabbai wai suna da wato udwan. Habbu qarabatahu, sun so makusantan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sabbu sahabahu, suka zagi sahabbai. In suka idar da sallah fa suna yin haka ne. Eh, zaka ga so uku zagin sahabbai suke, tsinewa Abubakar da so uku suke. Na ga wani yaro Mala Alhaji Abdurrahman a na anguwa na Damilu a gomu, sai na ce shi yaron ya daɗe, ya fi shekara 10 tun ina Damilu. Shikenan sai na ga ya zo masallacin Malam Hassan, kasan suke sallah yaran, amma shi ba zai zo ba, sai ya turo yaran su zo su yi sallah. Da suka zo suka yi, sai na ce mishi yaron, eh, wani yaro dai ɗan dogo baki haka daga gidan yake, wani yaro amma zai kai shekara 20. Yana Iran, ya kai shekara 25 yaron. Ok. Oh, da ya fara gane sunna.
Ba wani magana suna kawai dai irin yanzu ma ɗan Yawwa.
Dan iska.
Oh, shine suka kai shi Iran? Fa Iran kam zai je ya ta auren mutuwa ne.
An masa aure
A can Iran? Oh, ya tafi da ita?
Amma ga
Da yake yana da kuɗi ai baba.
Sun gama university sun dawo aiki, suna aiki a suna aiki. Wannan sun ne.
A ina suka yi karatu? Ba shi ne gwamna a da mako?
Ana magana Najeriya shi ne uku ake magana.
Kai.
Yana da matsayi kan sosai.
Wannan magana Ana magana na uku a Najeriya shi ne.
Kai kai.
Lokacin da
In an cire Zakzaky aka cire na Katsinan nan Yakubu ko?
Sai wannan ne mai magana da gawo Zakzaky ba.
To amma ban taɓa ganin shi wannan na Adama ya yi magana ko da
Shi yake magana da gawo Zakzaky.
Za a rediyo za a wannan magana akan
Abdurrahman?
Najeriya shi ne uku.
Ka san yadda ba mu taɓa haɗuwa da shi mun yi magana ba, amma kullum harshensa ina Jamilu, ina waye, ya san ni, ya ta in ya ga babanmu ya ta tambaya ni, ni ko mu taɓa zama da shi ba ko.
Da yaran shi ma gaba ɗaya maganar da suke.
A nan ga wani zama shi ne na ga har ko
Kullum sai ya tambaye ni in ya ga babanmu.
Nan zama shi ne yake.
Kuma
Ni kuma ka san me, farin jini yan Shi'a ne da ni. Allah har kuɗi suke bani. Ko ɗazu mun gamu da wani suna so na. Shi'a ni na rasa me nake musu. Wallahi kaga Abdurrahman yanda yake so. Eh, oho. To ni ba magana muke da su ba mu amma suna so na. Akwai wani barista. Wallahi na gaya ma kullum.
Barisan can ne kan yana zuwa ne.
Bai jadalani ya ce abubuwa guda biyun nan inda Allahi muntaqidani, ai wannan yana warware. A ce kana son annabi kuma kana son iyalan gidansa kuma ba ka son sahabbai, wannan jadalani, wannan jayayya guda biyu ne inda Allah, wurin Allah, muntaqidani, yana warware juna. Fasali akan abin da ya shafi kusancin wato makusanta annabi da sahabbai. Fa ka'annama alun nabi wa sahabahu, kai ka ce iyalan gidan annabi da sahabbansa ruhun, wato a sai kaman ruhi ne ya dummu jami'aha jasdani, a ce wai ruhi ne da ya ce wato kaman dai kai ka ce da sahabban manzo Allah da iyalan gidansa ruhu ne kawai, gaba ɗaya ruhu ne ya dummu jami'uha jasdani da suke cikin jiki, ba zai yi ka cire ɗaya ba, ka cire jiki ka bar ruhi ba zai rayu ba, ka cire ruhi ka bar jiki ba zai. To don haka kar ka raba su, ba a raba jini da tsoka, kamar jini da tsoka kenan. Yace fi'atani, jama'an sahabbai da su makusanta annabi, abduhuma, wato ƙudurinsu shine shari'atu ahmadin, shine wato aƙidansu shine shari'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi abi, na ba da fansan babana, wa ummi, da mahaifiyata. Zalika, waɗannan Wato da sahabban manzo Allah da makusanta shi, fi'atani, wato wasu jama'a ne masu gaskiya, shine fi'atani. Dalika su biyu ɗin nan ko fi'atani, mutane guda biyun nan da sahabbai da makusantan annabi, salikatani fi subulil huda, suna bin shirya, suna bin hanyar shirya. Wa huma su bidinillahi, da a cikin addinin Allah, ƙa'imatani, suna kan addinin Allah. Sai ya ce, sai koma yana magana kan aƙidan Ahlus sunna, ya ce kulka ce inna khairal anbiya'i, wanda yafi kowa cikin wato annaba, Muhammadan, shine annabi Muhammad. Wa ajallu man yamshi alal kuthbani, kuma yafi kowa daraja duk wanda yake taka ƙasa a duniyan nan, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi shi daraja, shine kuthbani. Sai me?
وأجل
Kuthbani, kuthbani shine ƙasa, kuthbani. Eh? Ya zo cikin hadisi ma ai ko aljanna ma akwai kuthban, kamar wurin mai ƙasa haka. Kuthban. Duba mana a ma'ani me ya kawo kusban, bari mu duba me ya ce. Yau sai mu dawo mu duba. To sai me? Wa jallu sabi rusulin, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sun fi kowane sahabi na manzanni. Suhubu Muhammadu, su suka fi kowa a cikin sahabbai. Wa kaza, haka nan afdalu sahabihi Umrani, wanda suka fi kowa a cikin sahabbai shine Abubakar da Umar, shine Umarani. Ba sai an ce a Abubakar, sai aka ce Umarani kan. Rajulani, mutum ne guda biyu, kad kulika, Allah ya halicce su ne li nasri Muhammad, don su taimaki annabi Muhammad kawai.
Su ake attacking.
Ka duba kuma su ake yan shi'a ba wanda suka fi ƙi a duniya, amma duk irin abun da Allah ya nuna musu, suna kwance tare, sun auri duka, sun auri, ya auri 'ya'yansu, ya tafi da su, ya shiga da su, ya hau dutse da su, ya yi musu addu'a. Shi yasa ci an ci malam ka bidami ya ce na ba da fansan jini na, wa nafsi, na ba da fansan kaina. Salikar rajulan, waɗannan mutanen dalilin su son su gwara da su mutu gara na mutu, da wani abu ya same su gara ni jini na zuba da jinin su ɗaya ya ɗigu, yanda yake son Sayyidina Umar da Abubakar. Fahuma lazani, su ne waɗannan guda biyu, tazahara li nabi, suka taimaki annabi. Wa huma lahu bil wahyi sahibatani, kuma su
Nasrihi.
Wa fi nasrihi, wajen taimaka mishi. Wa huma lahu sihirani, su ne sirkansa guda biyu. Bintahuma, ‘ya'yayensu gaba ɗaya, asna nisa'al nabina, sun fi kowa daga cikin matan annabi, asna, sun fi kowa haske da daraja. Wa huma lahu bil wahyi sahibatani, ko dukansu wahayi yana sauka a inda suke, suna wato tare, wato da Aisha da Hafsa duka hawaye ya sauko a kansu. Abuwahuma ko abuhuma ne, abuwahuma asna sahabati Ahmadin, su suka fi kowa cikin sahabbai waɗannan su Abubakar da Umar. Ya habbaza, kai madalla madalla, abuwani, a samu iyaye, walbintani, kuma ga yaya. Kai madalla da waɗannan iyayen da yayan ma duka. Wa huma, su ɗin, wazirahu, su ne waziransa, allazani, waɗannan, huma huma, su ɗin dai, su ɗin dai. Ya ce li fada'ilil a'mal, ga mafificin ayyuka, mustabiqani, tsere fa suke, Wannan ya ce sai ya fi wannan, wannan ya ce sai Abubakar ya ce sai ya fi Umar, Umar ya ce sai ya fi Abubakar, haka.
Wanda ce ya bayar duka.
Yawwa, ya ba da duka, wannan ya ce ya ba da rabi, duka fa mutasabiqatani, suna wannan tsere suke. Wa huma li ahmadi nadirahu, kuma su ne idan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addini, su ne masu dubawa su ga wannan abun bai da kyau, wannan yana da kyau. Wa sam'uhu, su ne jin Annabi, da kai magana su ce ina ka ji, wa gaya ma Annabi ya faɗi wannan, ya ba mu sani ba. Ko sai in an nemi wani ya ce wallahi ni kan na taɓa ji, ya ce to ka yi sa'a. Wa bi qurbihi, saboda kusancin da suke da Annabi, fi kabri, a kabarin sama, wannan kawai bai ishe ka daraja ba. Wa bi qurbihi fi qabri mutaji'ani, suna kwance gashi gashi haka fa, sayyidina Abubakar, annabi haka, sayyidina Abubakar haka, Sayyidina Umar haka, ai ba jere suke ba, ba kansu haka ba ai. Eh, haka yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, sai sayyidina Abubakar yana bayan shi yana nan, sai Sayyidina Umar yana bayan shi, haka suke yi. Ai ba jera kansu wane har a kabari akwai fifiko malam. Eh,
Ko a yaƙi ma ai shahidai za ta yi.
yawwa, to shi haka suke. Sai me? Kana sun kasance alal Islami, akan musulunci, ashfaqa ahli, sun fi kowa tausayi ahalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huma li dini Muhammadin jabalan, kai ka ce su wani dutse ne mai ƙarfi da ya turke addini. Sai mai asfahuma, su suka fi kowa tatattu a cikin sahabbai. Aqwahuma, su suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki. Ga ai kaga abun yayi kyau, ga ƙarfin imani, ga ƙarfin tattalin arziki, ga ƙarfin jiki. A ala ko akshahuma, sun fi kowa tsoron Allah, sun fi kowane sahabi tsoron Allah. Sai me? Atqahuma, sun fi kowa tsoron Allah fi sirri, a ɓoye, wal i'lani, da bayyane. Asnahuma, sun fi kowa haske a cikin sahabbai. Azkahuma, sun fi kowa tsarki. A'lahuma, sun fi kowa ɗaukaka. Aufahuma, sun fi kowa iya cika alkawari. Fil wazni, wajen wato in za su cika ma'auni sun fi kowa cikawa. War rujuhani, sun fi kowa rinjayen hankali.
Sun sha yawo a
Habba malam, sun fi kowa hankali a cikin sahabbai. Sayyidina Umar da in ya faɗi magana Allah yana tabbatar da magana. In ya faɗi magana fa sai Allah ya tabbatar da magana.
Waqat Abubakar, Abu Umar.
Eh, yanzu ka duba Sayyidina Umar, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce shedan yana jin tsoron kafa Umar, baka taɓa bin hanya shedan ya bi ba. Ka duba irin darajar duk, amma za ka ga wasu ba sa gani. Siddiqu ko Siddiqu shine Sayyidina Abubakar, sahabal gar, kuma tare suka shiga kogo, allazi huwa fi magharati, wanda idan aka kai hari, wanne biyu isnani, allazi huwa fil magharati, wanda aka kai musu hari, wato an kai musu hari, huwa shi wanne biyu da Annabi isnani, su biyu aka kai musu hari a kashe su, amma Allah bai yi ba, Allah ya kare su. Ali, ina nufin Abubakar, sai yanzu ya faɗi sunan shi. Allazi lam yaktalif min shar'ina fi fadlihi rajulan, ba taɓa samun mutum biyu a cikin wannan addini suka yi saɓani cewa Annabi Sayyidina Abubakar bai da falala ba, sai dai yan Shi'a kaɗai. Kowa ba taɓa samun mutum biyu a addinin musulunci. Huwa shaksun, huwa sheku ashabin nabi, shine sheku a cikin duk sabon kasan shi, dottijo ne shi a cikin sahabbai, dottijo ne a cikin sahabbai shi. Wa khairun, kuma shi yafi su alheri. Wa imamuhum, kuma shi ne shugabansu. Haƙƙan, gaskiya ne, bila budulani, ba ƙarya, abin da na faɗa nan gaskiya ne. Wa abu mudahharatil Lati tanzihuha, da kuma shine baban wannan matar da aka ce mata mudahhara, wanda Allah ya saukar da aya a kanta. Qad ja'ana fi nuri wal furqan, ya zo a cikin suratul nur da furqan. Akrim, ya ce kai mamaki mana da wannan, kai mamakin darajarsa, bi Aisha rida, Aisha yardajjiya, min hurratin, wato wata ya bikirin wanda take budurwa ce kuma, mudaharatil izari hasani, kuma ita izarinta ma a tsarkake ki. Hasani kuma ita kamammiya ce, shine hasan, kamammiya, afifa kenan. Kamammiya, gashi izarinta fa shi ma tsarkakakke ne, ballantana a ce ita hiya zauju khairul anbiya, ita ce matar da duk, wato wannan fa ana dan shi'a ya jawo shi ne, ai dan shi'a zaka samu wannan.
Ya fashe.
Ce hiya zauju khairul anbiya, matan da mafificin annaba ita ce matarsa, wa bikruhu, kuma ita ce yarinya a ciki, wa arusu, kuma ita ce amarya a ciki, min jumlatin niswa, dukkan matan ba wanda ya kai ta amarya.
Subhanallah. Ta ce amarya.
Eh, hiya ursu, ita ce dai amarya. Hiya unsu, ita ce take ɗebe mishi kewa. Hiya ilfu, ita ce ta saba da shi, ya saba da ita, shine ilfu. Hiya hibbu, ita ce masoyiyarsa. To sidikan na gaskiya, bila adhani, ba wani adhani shine a ce wai a shafa abu a wuce, ka gane, a ce soyayya na shafe shafe kawai, eh, daga duhu ne a shafa, soyayya na shafa ba na shafawa ba ne.
Na gaskiya.
Eh, kamar ka shafa abu.
Son son haka.
Eh, a'a, ba shi ba, asalin so ne na gaskiya, ba bila adhani, ba wani a shafa maka wani a ma dodorudo, mace ta yi ma kwalliya ta nuna haka take kuma ba haka take. Shi ne addu'un ɗin shi, shafa mai ta yi kwalliya, ashe ƙarya ne duka, shafe-shafe ne. To ba haka ba ne, ita na gaskiya ne so da take wa annabi, ba na wasa ba. A walaisa waliduha yusafi ba'ala, yanzu a ce babanta a ce ba'alaha bai zauna da mahaifinta lafiya. Yusafi shine ya rubuta ya ce bi ma'ana a yusafi ba'alaha, yanzu a ce yusafi shine ya tace, ya tacewa mijin, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama tatacce a wurinsa, ba wani kura, ba wani abin da ya riƙe shi da shi. Wa huma bi ruhillahi mu'talifa, kai a ruhi ma suna shakuwa da shi. Bala haɗin nan zai koma mai wajen Aisha mana. Eh, bala shine wato manzo Allah shine mijinta kenan.
Malam, wai sun yi nan.
Yayi yawa ko? Eh, to mu kashe ma, a kakkashe fankokin.
A su Yesu ne.
A to a bar ɗaya, a kakkashe fankoki da AC nan, wannan da wannan, sai a bar wancan, sai ka ga yayi daidai. Eh, kashe. To. Eh, mu kakkashe fankan ma.
Wani biyu ba sauran ma diwa.
Ba sauro ai, sanyi koran sauro yake, sanyi ma yana koran su ai. Yanzu za ka ji daidai to.
Mukhtalifan.
Eh, mutalifani sun saba da juna a ruhi. Ka san ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu al arwahu junudun mujannada. Su rai da kake gani suna runduna ne, suna sama. Fama ta'arafat i'talafat wa ma tanakarat iktalafat. Annabi ya ce ruhi na suna yawo a sama. In ruhinka yana yawan ganin ruhin wani, sai ka ji kana son shi fa. Shi ruhi. In kuma ruhinka bai san shi ba, sai ka ji ba ka son shi. Ko kuma ruhinka baya son shi, sai ba ka taɓa son shi. To shi yasa an kai wa mutum kyauta, Sai ruhin sa sai ya ji daɗi. Sai ruhin sa ya ta neman ka, ya ta har sai ya saba da kai. Sai ka ji kawai kana son wani saboda kyauta da yake maka. Kyauta. Kuma shi in wani yana saɓa maka, to ruhinka sai ƙyamace shi. To shi yasa ya ce maka fi, ya ce huma bi ruhin lahi, a ruhin Allah mu'talifani, sun saba da juna tun a ruhin Allah da ya yi su. Yana kallon shi da tun kafin zuwan musulunci ba abokin shi ba ne? Ka gani? Shi ya fara kira ko? Ka gani? Sun saba ai, ruhin su ya saba da juna. Lamma qada, lokacin da Siddiqu Abubakar ya yi hukunci, Ahmada nahbahu ko? Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nahbahu, wato ya bashi lokacin da ya hukunci ya bashi kalifanci. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa manzo Allah kalifanci, amma bai fito fili ya bashi.
Abubakar.
Eh, bai fito fili ya ce sai na Abubakar, amma ya sha faɗan cewa idan aka ba Sayyidina Abubakar shugabanci zai iya. Ya faffaɗi wasu magunguna da yake.
Ba ga aka tambaye su yanzu maka ba ga Abubakar ba.
To wata mata ma haka ko da ta zo ta same shi, manzo Allah in na zo ban same ka ba, ya ce za ki samu Sayyidina Abubakar. In na zo ban za ki samu Sayyidina Abubakar. Kaga ya nuna wannan duka alama ne. Yawwa, kuma wani haka Allah ya tsara. Haka Allah ya tsara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba da shugabanci ba da ya zo rasu. Kawai ya bar duniya, ce su zaɓi wanda suke so. Kaga wannan shine adalci. Amma Sayyidina Umar da ya tashi zai tafi ba, waye ba? Umar. Ya yi resigning ai kafin ya rasu. Aka ce mishi me za ka je ka gaya wa Allah abin da annabi bai yi ba? Abin da annabi bai yi ba za ka zo ka ce ka naɗa wani? Ka bari mutane su zaɓa mana, ka duba sahabbai malam. Sai ya ce ku saurara. Ya ce kana son ka tsorata ni? Allah zai tambaye ni, na san zai min wannan. Ya ce ni za ka tsoratar? In Allah ya tambaye ka Sayyidina Abubakar wani ne ya samu. In Allah ya tambaye ka me yasa ka ba wa Sayyidina Umar shugabanci annabi bai ba, me za ka faɗa? Ya ce kana son ka tsorata ni? Allah zai mun tambaya, kuma ka san amsan da zan bayar? Ya ce zan jiya wa Allah, ya Allah na ba wanda duk zamanin ba wanda ya kai shi imani. Haka zan gaya wa Allah. Sai wancan mutumin ya yi shiru. To haka ake. Sai zan gaya ma Allah cewa na bar duniya, na bar duniya a hannun wanda ya fi kowa imani. Eh, ka gani yana da tabbas ai. To shi yasa, amma Sayyidina Umar da ya zo zai tafi, shi ko ba haka ba. Shi kuma mutum shida.
Ya riga da ya
Waye? A'a, ya kira mutum shida. A'a, bai yi resigning ba. Mutum shida ya fita. Ya ce to duka waɗannan mutane ku zo. Ya ce Abdullahi bin Umar, eh ka zo amma ba ka ciki kai. Amma mutum shidan nan ku zaɓi ɗaya ya zama shugaba. Na bar muku mulkin, sai ya rasu. To sai 'yan takara guda shida. Sai uku suka yi resign. Sai suka bar uku. Aka bar Abdurrahman bin Auf. A Abdurrahman bin Auf ya yi resign shi ma. Sai aka bar Zubair bin Awwam ma ya yi resign. Kai dai asharatul mubashirin bil janna guda shida. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf da Zubair bin Awwam da Sa'ad bin Abi Waqqas da kuma Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Su ne aka zaɓa, aka ce to su shidan nan su ne shugabanni. Sai uku suka yi resign, suka bar wa mutum uku. Aka bar wa Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf da Sayyidina Ali. Eh, sai suka ce to a cikinsu a yi zaɓe. Sai aka ce to ai mutum ɗaya ne dole. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce zan yi resign amma da sharaɗi ni zan zama malamin zaɓe.
Wanda ya ci in tabbatar da shi. Suka ce ba komai. Suka ce sai bar su takara su biyu. Sai gana da Sayyidina Ali ya ce shugabancin nan kowaye ka yi haƙuri ka barwa, sai a yi zaɓen a zaɓe shi, ka yi haƙuri ka janye mishi. Ya shiru bai magana. Ya gama mishi magana, ya gagga mishi, ya gagga mishi falalan Usman, ya shiru. Sai ya samu Sayyidina Usman ce to na gana da Sayyidina Ali bai magana, ka yi haƙuri kai ma ka bar mishi wannan abun kaza kaza. Ya shiru bai magana. Kawai aka ce a tafi takara. Fara kawai. Kenan mutane suka raja'a suka fara Sayyidina Usman. Shikenan. Ba shikenan Sayyidina Ali sai bari. Kenan. A'a, wai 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 sai da aka yi zaɓe.
Siyasiya ya gama larabci ne.
Wai wai Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana 3 fa, tun ranar Litinin fa har ranar Laraba da daddare aka binne shi, saboda ana ta rikicin shugabanci. Ana ta rikici, kowa kawai maganar shugabanci ne. Gaba ɗaya ma an manta ma da cewa ba a binne Annabi ba, saboda tsabar rikicin shugabanci.
Ai kuma
Har a makabarta aka je.
siyasa mai larabci ne.
Ana ta siyasa, a je a watsa mutane, a tarwatsa su, a ce ga wasu can sun yi gungu za su zaɓi shugaba, a je a watsa su, a ce ku bace mutane, ku watse, sai a wawwatse. A zo aka je aka ce ai akwai wasu sun shiga makabarta suna mitin za su naɗa shugaba. Kawai ya zo ya announce ni ne shugaban ƙasan wannan, shugaban wannan gari. Kawai sai ga su sai na Abubakar da Umar kawai sun diro su ma cikin makabarta. Suka same su, aka taru aka fara. Annabi sayyidina Abubakar ya yi hamdala, ya gode wa Allah, ya ce to bari in gaya muku, mu ne muka zo da mu ne muhajiru, mu muka fara musulunta, bari mu gaya muku ku 'yan Madina, mu muka fara musulunta kuma mun fi ku kusa da Annabi. Wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Lokacin da Siddiqu ya gama, Siddiqu Ahmadi ya gama bukatansa, ya gama shugabancin, da fa'al khilafata, sai ba da shugabanci li imamin Thani, shugaba na biyu. Waye? Ani bihil Faruq, ina nufin Sayyidina Umar Faruq. Farraka unwata, da ya wato raba, ya yi fata-fata da yaƙi. Sai unwatan shine yaƙi, ya fata-fata da yaƙi bisaifi da takobi, ya ta yaƙan kafirai. Bainal kufur, tsakanin kafirci, wal imani da imani. Sai me ya ce? Huwa azharal Islama, ko shi ya bayyanar da musulunci ba da kafa'i, bayan da musulunci ya fara ɓoya. Wa maha, ya goge azzalama, duhu. Wa baha, ya bayyanar da filkitimani, abunda aka ɓoye. Wa maza, ya tafi. Wa khalla, ya bar al'amra, al'amari, shura bainahum. Ka gani ko maganar da nama ɗazu, ya bar mutum shida su ne shura, ku zauna ku yi mitin a zaɓi shugaba. Fil amri, cikin al'amari. Fajtama'u, sai suka taru, ala Usmani, suka dangwala Usman ya zama shugaba. Man kana, duk wanda ya kasance, yasharu lailahu, shi Sayyidina Usman shi ya kasance yasharu lailahu, yana hana idonsa bacci da daddare, ta karatun Qur'ani, ta karatun Qur'ani a cikin raka guda ɗaya fa. Witran, a witri kawai yake sauke Qur'ani. Fa yukmilu khatmatal Qur'ani, sai cika a witri fa, raka ɗaya zai sauke Qur'ani. La hawla wala quwwata. Kai, za a samu yanzu kuwa?
Ana ce su biyu ne aka samu mata da shi da wani tabi'i ne ko?
Oh, su biyu ne. Eh, a raka ɗaya yana tsaye.
Wani tabi'i. Shi ma haka. Su biyu ne. Dan ana ma amma da wani tabi'i ne shi ma aka samu.
To ka gani, gaskiya akwai wahala a ce a raka ɗaya ka sauke Qur'ani.
Witiri kawai yake kenan malam.
A witiri a zai shafa yin
Bayan
A ba wai koyaushe ba ne, amma dai.
mana a witiri ma fi raka'at, la hawla wala
Ta yi kuma kullum din ne.
Ikon Allah. Shi yasa yana daga cikin wanda suka mallaki Qur'ani. Shi ya rubuta Qur'ani ai. Ya san Qur'ani, shi yasa har yanzu muna karatu ne bi rasmil Usmani zaka ga. Shi rubutunsa ne fa. Wannan Qur'ani da muke karanta rubutunsa ne. Ga kuɗi kuma.
Akwai.
Wallahi. Eh?
Ga addini, ga nema, ga kulawa da iyali, ga waye waye.
Wallahi. Wallahi.
Yanzu sai dai ka ɗauki wani ɓangare.
To ga haƙƙin iyalansu suna ba su kuma.
Ga neman kuɗi ga
Suna ba shi, ga neman kuɗin kuma ga ibada.
sai ka rasa ya aka yi.
Wallahi malam. Sai a fa innahu yasiru ala ma yassara Allah ta'ala alayhi.
Shi ne ma.
Wallahi shi. A ba malam, in ba haka ba zai yi ba malam.
Ga rayuwa ɗaya sai an cire.
Malam, malam, in ba kuɗi, wallahi sallah da kake ganin ba kuɗi ma ba ka iya yi a nutse ba.
Ga mu nan.
Haka kuma in yi yawa shi ma matsala ne.
Shi ne ma nake ce ma daidai wa daida ma sai ka rayu rayuwa
Allah ke daɗi.
ba maka.
Wahiyar khilafata shine khilafa sihiru Ahmada, kuma wahiyar khilafata shine khalifanci sirul Ahmada, kuma shi ya auri 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi shi sirikin manzo Allah ne, ko manzo Allah ba da a bayansa. Ani ina nufin Aliyu. Ko waliyal khilafata ne fa, waliyal khilafata ya gaji khalifanci siru Ahmada shine surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da hu bayan Annabi. Ani ina nufin Ali, Sayyidina Ali, al'alimin rabbani. Malami ne kuma na Allah da Annabi, shine alimin zaujal batuli, shine mijin Nana Fadima, akar rasul, dan uwan Annabi sallallahu alaihi wa ruknahu, kuma shine ƙarfin Annabi. Rukni ɗin nan a nan quwwatuhu ne, ƙarfin Annabi. Ko kuma me sayyidina, me Annabi Lut ya ce? Aw ila rukunin shadi, wani ƙarfi inda zan samu wani jama'a.
لو أن لقوة أو إلى
Yauwa, to ka gani shine ya ce wa rukunahu, kuma shine rukunin Annabi, wato ƙarfin Annabi. Sun sa a sharha aqwa wa janibuhu al-aqwa wa huwa ya'wi ila rukunin shadid. Yace laythal hurubi shine zakin yaƙi, munazilul aqrani, mai sauƙi darajan abokansa. In ka laythul
Laif ɗin nan, laif
laythul hurubi shine zakin yaƙi. Layth, asalin layth shine zaki.
shi ma suna ne da zaki.
Yana daga cikin sunayen zaki layth, ko ka ce hizbar, ko ka ce gadanfar.
Suka ce sunansa ya fi
Asadun, laythun, duka sunan shi, da hizbaru da aglabu, duk sunan zagi ne, da gadanfar da wasu abubuwa da kaswara. Kadda aqran, wato abokai, shi yake munazilil aqran, zai sauke ka. Ba kai kana jin kai ka isa ba, to zai sauke ka, sai zama shine kawai a saman ka yafi. Subhana, kai tsarki ya tabbata ga Allah, man ja'alal khilafata rutbata, wanda ya sa wato khalifancin ne zamanto a tsare, daga wani sai wani, daga wani sai wani, haka Allah ya tsara. Wa banal imamata, kuma ya gina shugabanci ayyuma bunyani, ko wani irin ginin da ya ga dama yayi. Wastakhlafa al-ashaba kai la yudda'i, sai sahabbai suka yi istiklafi, suka bar wanda zai iya gudanarwa don kar a yi da'awa min ba'di Ahmadi, a ce ga Annabi ya bayyana. Sai suka bar musulunci wannan shugabanci a hannun khalaf. Sai su ce to wane yayi, wane ma, sannan wane yayi, sannan haka suka bari. Fin nubuwati, kar wani ya zo ya da'awan cewa annabta yana, kamar yadda Musailamatul Kazzab ya sani na biyu. Akrim, kai mamaki, bi Fatimati albatula, wato da Fatima Batula, wa ba'liha, da kuma mijinta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa biman huma li Muhammadin sibdan, Kai mamakin jikokin annabin nan guda biyu. Ghusnani kamar reshe suke, asluhuma bi raudatin, wato asalinsu yana wani dausayi Ahmad na Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kowane jikan ‘ya'yanka mata ba jininka ba ne sai Hassan da Hussein kaɗai, su kaɗai ne jinin annabi. Amma in ka haifi mace ta je ta haihu wani a gidan, kai ba ‘yan uwanka ba ne, raba gari sun zama ‘yan uwan wani.
Abna'ina.
Eh, yawa, eh, sai ana annabi shi kan nashi ne. Shi yasa Hausawa suna cewa jikan banza, ko baka sani ba, suna cewa jikan banza. Eh, shine, eh, na mata jikan banza ne, ba su gaje ka ba, ba za ka gaje su ba, ko su kaɗai suka rage a duniya ba su da amfani, jika ne marasa amfani.
Ko su kaɗai ma.
Amma ka ga yadda muke son su, mun fi son su akan na maza.
An fi tausayi.
‘Yan ɗan
Na nono ne.
haka ne, shi ne nono ne.
Sashin uwa ne.
Shi yasa ko mutum ya rasu ma 'ya'yan ɓangaren uwa ake kaiwa. Eh, akwai tausayi kam.
Amma kuma suna gidan ba su isa su gace.
Kuma za ka yi mamaki malam, abin da zai ba da mamaki ba, za ka ga kana da ƴar uwa mace.
Kuma ba su da gadon ka. To dausayi Annabi Ahmadu ne. Lillahi, kai ina mamaki, lillahi darul asli, ina mamakin wannan madalla da wannan asalin, wal gusnani, ko madalla da wannan reshen guda biyu. Yace akrim, kai mamaki, bi Dalhata da Dalha, wa Zubair da Zubair, wa Sa'adin da Sa'ad bin Abi Waqas, wa Sa'idu da Sa'idu bin Abi Waqas, Sa'ad bin Zaid, wannan Sa'ad bin Zaid ko Sa'id bin Zaid, akwai Sa'id bin Abi Waqas, akwai Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'id bin Zaid. Yawwa. Wa bi Abidir Rahman, shine Abdurrahman bin Auf. Sai wa Abi Ubaidata, shine Dalhatu bin Ubaidillah ko wa Abi Ubaidata, Dalhatu bin Ubaidillah daban. Abu Ubaida me sunan shi?
Bin Jarrah.
Akwai sunan shi. Amir ne ko Amir bin wa?
Amiru bin Abdullahi bin Jarrah.
Yawwa, Amir ba Abi Ubaida. Yawwa, sunan shi Amir bin Abdullahi ne. To da Abi Ubaida shine Amir bin Abdullahi ziddiyanati, wanda yake da addini, wattuka da tsoron Allah. Wamda jama'ata, ka yabi jama'a bai'atar Ridwan, wanda suka zo suka yi wa manzo Allah bai'atar Ridwan. Kul, ka ce, khaira qaulin, mafificin magana, fi sahabihi, fi sahabati Ahmadi, ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wamdah jami'al ali, ka yabi dukkan alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wan niswan, da dukkan matan. Da ka bar majara, abin da ya gudana, bainar sahabati, tsakanin sahabbai, fil waga, a yaƙi da aka yi ta yi, an yi ta kashe-kashe kam, an kashe-kashe a yaƙin, amma ba ruwanka. Annabi dama ya gaya musu za a yi rashin jituwa, to don haka kar ka yi magana. Bisuyufihim, da dukubbansu, yawmat taqal jam'ani, ranar da jama'a guda biyu suka, musulmai da musulmai malam, su haɗu suka yi ta gwabzawa, aka kashe wanda aka kashe. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ammar tuktalu, Ammar fi'atul
Amma
fi'a taqtulu fi'atun baghiya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
yad'unahu ila
To kaga duba fa sahabbai, wani ya ce ya yi mafarki wani daga ciki.
Nan ma wulawa Eh, sosai ba su
Suke yawo.
Sun manta da cewa Annabi kuma ya ce Bashir Fatima bin Safiya ta billahi. Kuma cikin tawagar Sayyidina Ali aka kashe Musa.
Wallahi.
Wannan ilzami ne mai kyau ma.
Wallahi. To sai ka rasa waye da gaskiya, rundunan Aisha ne ko kuma rundunan Aliyu ne?
Shi ne da Da in ma ta
Kawai shi kenan magana ba
Ka ta yawwa.
Shi ne kawai.
Kai, abin zai baka mamaki wallahi.
Wannan ma jarrabawa sosai.
To kuma fa suna
Wallahi
Wallahi
sun san wannan abun fa ba kyau.
jarrabawa ne wa kai.
Sun san ba kyau. Man hamala alaina nisa sila fa laysa minna. To sun sani wannan.
Malam zai tike mana magana.
Wata rana Muawiya ya faqatiluhum, kaga wanda aka kashe minhum a ciki, ga Malam Ibrahim dama ya ce mana a gaba akwai faqatiluhum minhum wa qatiluhum, da wanda alqatilu wal maqtul lahum wa kilahuma fil hashi marhuman. Kaga dukan su Allah zai rahamshe su. Kaga wancan fassarar mafarkin can ya fassara mana wannan. Kaga
Ana wannan fi harfi.
fi hashri, ranar tashin kiyama. Fi hashri, tashin kiyama. Yawma nahshurul muttaqina. Wallahu yawmal hashri, wallahi ranan shi Allah ranan tashin alkiyama yanzu kullama tahwi sudurhum. Ko sai na Muawiya ya zo yana karanta wa naza'na ma fi sudur min ghillin, kawai sai ya ji daɗi, ya ce ina so, ya ce duk wannan irin gaban da muka yi da su sai na Ali muka yi ta, duk Allah zai cire mana mun shiga aljanna. Haka yake faɗa in ya zo kan wannan aya, haka yake faɗa yake karantawa. To shine ya ce duk Allah zai cire wannan mu jin haushin juna da muke yi, min al-adghani, na ƙyashi da ƙullace mutane. Wailun, kai bone ya tabbata lirakabi ga jama'an da allazina sa'au, wanda suka yi tafi da kafarsu suka je ila Usmani, zuwa ga Sayyidina Usman don su kashe shi. Fajtama'u, suka taru alal isyani, akan sabon kashe shi. Wailun, kai bone ya tabbata liman qatala al-Husaina, ga wanda ya kashe Sayyidina Husain. Fa innahu qad ba'a min maulahu bil khusran, haƙiƙa ya canza bata a wurin Allah madaukakin sarki. Mun zo fasali, za mu huta ne ko kuma yayi? Ala rasulillah, amma ba ci gaba da karatunmu na nuniya Qahtani. Faslu, wannan fasalin fi aqidati ahli sunnati wal jama'a fi murtakibil kabira, wanda yake aikata mugayen laifuffuka. Yace lasna, ba mu kasance nukaffiru, muna kafirta musliman musulmi ba bi kabiratin, saboda yana aikata manya-manyan laifuffuka. Fallahu, shi Allah, zu afwin, ma'abocin afuwa ne, wa zu gufrani, kuma shi ma'abocin gafara ne. Yace wajen fifita hadisi ko faslun ne kuma, ya ce fi ilmin hadisi riwayatan wa dirayatan, shi ma ya kawo. Yace to gashi nan, ya ce la taqbalanna minan tawarikhi kullama jama'a ruwatu wa khatta kullu banani. Yace kar ka karɓi daga wato masu tarihi kullama jama'a ruwa, duk abunda masu rawaito hadisi suka tara, wa qadda suka rubuta, kullu bananin, duk inda yatsa ya rubuta abu ka karɓa, kar ka yadda da wannan. Awil hadisa, ka rawaito hadisi muntaka, wanda yake tatacce, an ahlihi, daga mutanen hadisi, siyama, musamman ma siyama ko si yawa la siyama ne yawa siyasa ya ce yawa musamman ma zawil ahlami, wanda suke masu hankali, wal asnan, da masu shekaru.
Ana ake siya ma'ana ya yanke ne saboda bai. Yanzu na maganin cewa ba a karɓan hadisi a wajen masu malaman tarihi kenan kai tsaye.
Hadisi a wajen yara. Eh, kar ka karɓa.
Ma'ana ba duk abin da ka samu kai tsaye za ka.
Yauwa, za ka karɓa tarihi. Shi yasa tarihi shi tarihi ba sabit ba ne wani abu.
Musamman tarihi ya mutum da musu
Kawai sai dai ka yi shiru in baka sani. Ce to ya ta yiwu, ba za ka ƙaryata ba.
Kulle banayin da wannan banayin na yara ne.
A banani na yatsotsi, yatsa da yawa, yatsu.
Wala qadirna ala an nusawiya.
Banana ba. Kabni Musayyibin, kamar Ibnu Musayyib, wa Ala da Ala, wa Malikin da Malik, wa Layth da Imamu Layth, wa Zuhri da Imamu Zuhri, da Sufyan au Sufyan ko kuma Sufyan. Sai ya ce wa faska kiyaye riwayata Ja'far bin Muhammad.
Jafar bin Muhammad yana da riwaya, ka kiyaye riwaya, yana da kyau sosai. Fa makanu, matsayinsa, fiha a cikin masu hadisi, ajallu makani, sai fi kowane matsayi.
Jafar bin Muhammad.
Jafar bin Muhammad ɗin nan yana daga cikin rijalun Malik ko? Jafar bin Muhammad ala amin, waye mai ilimin hadisi yana daga cikin rijalun waye? To ka duba mana gashi, huwa Jafar bin Muhammad bin Ali bin Hussein bin Ali bin, kaga jikan Sayyidina Ali shine suke cewa Jafaru Sadiq. Jafaru Sadiq ka tuna shine jikan Sayyidina Ali. Mutanen yan Shi'a suna son maganar shi, mu ma muna son maganar shi.
Malam ya ce ba su ba.
Eh, insha Allah.
Mun ka bi sun sa mana. Su kawai son su na ƙarya ne kamar yadda riƙa da sun.
Yawwa, na ƙarya ne kawai. Wafas, don haka aƙida Ahlus sunna har yanzu ya ce wafas, ka kiyaye li ahlil bait, mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kiyaye wajib haƙƙi, wajibin haƙƙinsu. Wa'arif, kuma ka san aliyan Sayyidina Ali, ayyama irfani, duk irin son da ka sani kake wa mutane, to kai ƙoƙari ka san Sayyidina Ali. La tantaqisu, kar ka rage mishi darajansa, wala tazid, kuma kar ka ƙara shi kana cewa karramallahu wajahu saboda ko ya fi sahabbai ko wani. Ka tsaya iya matsayinka, radiyallahu anhu, Sayyidina Ali radiyallahu anhu. In za ka ce karramallahu wajahu, to dukan sahabbai ma ka tabbata za ka iya ce musu karramallahu wajahu. Ƙadiri, darajarsa.
Wannan cewa suke wai kamar izgili da suke yi da sauransu.
In sun ce karramallahu, to shi yasa ayin baka eh, to ai akwai wanda duk ba su yi ba su.
Sai taɓa sujjada wai ga gunki ba. Idan ka isa sun zan kayan da sai na maka da
To ya ce fa alaihi wala tantaqishu, kar ka rena shi, wala tazid fi qadri, kar ka ƙara darajarsa ya fi na sahabbai.
Masu
Fa alaihi tusla nara, a dangane sai da yi Sayyidina Ali wanda yake wulaƙanta shi ko yake wuce gona da iri, tuslan nara, za a ƙona shi da wuta, ɗa'ifatai na waɗannan mutane guda biyu, da masu rena darajarsa da masu ɗaukaka shi ya fi matsayin da yake. Ihdahuma, ɗayansu, la tartadi ko la tartadi khalifatan, su ba su yarda da khalifancin Sayyidina Ali ba, wasu sun ce su khalifancin sa bai yi ba, to kakka yarda da waɗannan mutane. Wa tanassuhul ukhra, ɗayan kuma ta ce a khalifancin sa yayi, ilahan, ai shi a Sayyidina Ali ma Allah ne. Sani na biyu haka suka ce. Ya kama wasu mutane yana azabtar da su, ya kama su ya ta sa su a wuta, da yasa daɗi suke ji.
Ya tabbata ma kenan idan ba mai azaba da wuta sai
Yau ashe ka yau ni a wani littafi ne na karanta wannan abu. Littafin wasu ina mantawa Allah, amma dai na taɓa karanta haka yi.
wal'an
Wal an ka tsinewa zanadiqatin zindiƙai, ka tsine musu, shine masu bautan gunki. Aljahalati, wanda suke jahilai. Wa ko innahum, lalle su, anaqum, wuyansu, gullat, an ɗaure shi, ilal azqani, zuwa haɓansu.
na
Jahadu shari'a, sun yi musun shari'ar musulunci.
na
Wan nubuwata, sun ce ba wani annabi. Waqtadau, suka yi koyi bi fasadi millati, da barna na millati, a wato addinin sahibul iwani, sahibul iwani, iwanu Kisra ke, addinin mutanen Kisra shine sahibu iwani Kisra. Faslun. La tarkananna ila rawafida, kar ka karkata zuwa ga rafida, suna yan Shi'a, kar ka karkata zuwa ga innahu ya dawo kansu, ai sharrin khaliqati ne.
Yace innahum, lalle su, shatamu sahabata, sun zagi sahabbai fa, duna ma burhani, ba tare da wani hujja ba. La'anu, suka tsine wa sahabbai kam la'anu, lu'inu, an tsine musu.
كما بغضوا
Eh, in kuka ce lu'inu, an tsine musu. Mabniyun lil majhuli, to kan waze na daibul fa'il.
كما بغضوا.
Lu'inu, an tsine wa 'yan Shi'a, kama bagadu sahabata. La'anu, sun tsinewa sahabbai, kama bagadu sa, ko kuma lu'inu za a iya an tsinewa su rawafidan kenan, kama bagadu sahabat, kamar yadda suka yi, ba zai iya zama lu'inu, zai iya zama la'anu. Nikan na la'anu suka ce.
لا.
An tsinewa su rawafidan kenan, kama bagadu sahabata, kamar yadda suka ji suka ƙi sahabbai Ahmad na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa widaduhum, kuma son sahabbai fardun, farilla ne, alal insani, ga mutum. Hubbu sahabati, son sahabbai fa, wa qarabati, da makusantan Annabi, sunnatun, sunna ne. Alqabiha, ya ce da ita zan haɗu da Allah. Alqabiha rabbi, ya ce da ita zan haɗu da Allah. Idza ahyani, Allah ya tashe ni ranar tashin kiyama, inda Allah ya raye ni har na tashi ranar tashin kiyama, zan tashi da son sahabbai. Idan ka kiyaye iqaballahi, hukuban Allah, warju sawaba, kuma ka ƙaunaci ladan Allah, hatta ta kuna kaman lahu qalbani, haka zamanto kaman mai zuciya biyu, yana son Allah da manzansa, kuma yana son sahabbai da jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ƴan uwansa. Faslun akan imani, magana ce da ƙuduri. Imanu, yin imani, billahi, da Allah, baina thalathatin, ya kashe uku ne: amalin, aiki, wa ƙaulin, da magana, wa tiƙadin, da kuma ƙudurtawa, wa tiƙadi janani, da ƙudurta zuciya. Wa yazidu fi taqwa, kuma yana ƙara imani, shi yana ƙara taƙwan Allah, tsoron Allah.
يزيد بالتقوى.
Wa yanqusu, wato imani yana ƙaruwa Bi taqwa, da tsoron Allah.
بالتقوى.
Wa yanqusu, kuma yana raguwa, birrida, da ridda. Wa kilahuma, dukansu waɗannan, fil qalbi, a cikin zuciya, ya talijani, ya tasara anike, suna kada juna. Wata rana wato imanin ka ya ragu, wata rana ya ƙaru, ya tasara ani, suna faɗa da juna. Wata ran imanin ka ya ƙaru ya daɗe, wata ran imanin ka ya rauni, sai ka sake sabunta shi. Ya tasara ani, suna wato ya ta'ala jani kenan, suna kada juna. Ya taƙatala ni haka yasa. Wa idza khalauta, idan ka keɓance, biribatin, da wani shakka, kana tunanin anya haka wannan abun yake kuwa, anya anya, ka keɓance da shi, to me zai kamata kai? Fi zulmacin, cikin duhun dare, kana da jin cewa saɓo, kana so ka yi saɓo. Wan nafsu, ita kuma rai, da'iyatu ila duguyan, tana so ka wuce gona da iri, ka saɓa Allah. Fastahi, to ka ji kunyan Allah. Man nazara, wanda yake kallon ka.
من نظر الله وكلها.
Bin naziri, da kallo, ila allazi, ga wanda, khalaqa zalama, ya halicci duhu, ya rani, yana kallo. Allah da ya halicci duhu yana kallo ne. Faslun, ya ce fasali, ya ce akan maganan neman ilimi, ya ce kun ɗaliban lil ilmi, zamanto mai ɗalibi na ilimi, wa amal salihan, kuma ka aikata aiki na ƙwarai. Fa huma ila subulil huda Sababani. Idan hanyar shiriya, to lallai shi ilimi da aiki da shi hanya ne da zai sa ka shiryu. Faslun, fasali akan ilmin nujum. Gaskiya wannan yana da yawa. Ilmin nujum nan gaskiya yana da yawa, za mu daɗe muna yi.
Sai dai mu kwana a Da yanzu muka fara kwata-kwata minti 13.
Eh. Ai to mu yi zuwa minti 10.
Amma da kwana nan ma da mai juma'a la ala asisi au juma'a. Ko mun wani kwana ne wani.
Mm. Eh, amma kuma ya ce yanzu muka fara. Don ni ma na san 2 na fara jin bacci ƙarfe 2.
Dama asali bai shi
Mm?
Ba zai ƙare ba.
Mm?
Zai ƙare ba.
Zai ƙare kam, amma kuma makaranta sai mu sa rana. Eh? Eh, cikin satin fallan, tunda muna kowa yana free, sai mu sa, sai mu tashi ilmin nujum, faslun fi ilmin.